Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Arewa Update. Barkanmu da asuba, da fatan an tashi lafiya, ya aiki. Allah ya taimaka, Allah ya riko da hannayenku, Allah ya jagora. Alhamdulillah, shi Allah ya bani iko na samu damar ɗan ɗauko abin da ya sawwaƙa na wannan hanya da muke fama da matsalarta a waɗannan garuruwa namu na ƙaramar hukumar Sumaila. Wato hanyar tana da matuƙar muhimmanci domin ta haɗa mazaɓu aƙalla guda uku. Waɗannan mazaɓun nan kuma kowanne garin dagaci ne, akwai garin Gani, akwai garin Sitti, akwai garin Masu, akwai garin Gomo. Gari na huɗu ma kenan, kowanne garin dagaci ne kuma akan wannan hanyar yake. Sannan wannan yankin namu yana da matuƙar muhimmanci a ɓangaren jihar Kano gaba ɗaya, musamman Kano ta Kudu. Saboda kowa ya san dai yankin Kano ta Kudu, abin da ya shafi harkar kayan abinci, ma'ana amfanin gona, a jihar Kano dai babu inda ya kai mu. Kuma wannan yanki namu ya ɗaya daga cikin yankunan da aka fi fidda alkhairi da albarkatun amfanin gona da ma'adanai a cikinsa. Domin abin da ya kama a kayan abincin gona irin su shinkafa, dawa, masara, waken soya, barkono, dankali, rake da sauransu. Abin da ya shafi ma'adani kuma irin abin da ya shafi ɓangaren itace, gawayi, wato ana fidda shi bila adadin a wannan yanki. Kuma waɗannan garuruwa da muka lissafa guda huɗu, to guda uku daga cikinsu aƙalla kowanne yana da babbar kasuwa. Kamar garin Gani muna da kasuwa take ci ranar Talata, ana shigo ta daga kowane yanki na jihar Kano da ma wajen jihar Kano don kamar garin Sitti suna kasuwa tana ci ranar Juma'a, ita ma kasuwa ce da ake fidda amfanin gona, musamman shinkafa bila adadin. Sannan garin Gomo ita ce ma babbar kasuwa wacce take ci a ranar Alhamis, wacce a gaskiya idan ka cire kasuwar Darki, ka cire Wudil, a yankin Kano ta Kudu ma gaba ɗaya babu kasuwa kamar ta. Ko ma ka ce ta wani ɓangaren ma ita kasuwar Goma ma ta fi waɗancan kasuwannin, domin ta ɓangaren amfanin gona abin da ake fitowa daga nan to ba a fitarwa a Darki ko kuma ita Wudil ɗin. Amma abin da ya shafi ɓangaren shanu, kaji, nono, ƙananan awaki ko in ce ƙananan dabbobi, wannan kasuwa ta Gomo ta fi waɗannan kasuwannin da muka lissafa na baya. Kuma yanki ne wanda yake yana da al'umma matuƙa da gaske. Wannan wurin da na ɗauko muku wallahi ɗan ƙanƙani ne akan gaba, saboda akan keke nake ɗauko shi yasa ban samu damar zan yi ciki ba, domin to haka abin yake da har zuwa iyakanmu da jihar Bauchi. To shine Allah ya bani iko da ɗan ɗauko abin da aka samu ɗin. Muna fatan Allah Ubangiji ya dube mu da rahamarsa, mahukunta su ga halin da muke ciki su dube mu, a zo a share mana hawaye akan wannan. Daidai dai muna jin raɗe raɗi, mun ma dai gani a rubuce can shekara ta 2025 ta wuce akan gwamnatin jihar Kano ta sa wannan hanyar a cikin list ɗin ayyukan da za a yi, wasu ayyuka da aka fitar akalla guda 13 a jihar Kano. To amma ga shekara ta fara tura, mun tafi rabin shekara ba mu ga wani gaskiya motsi a ƙasa ba. To shine muke tuni, muna ganin kamar wannan ce damar mu ta ƙarshe, saboda a gaskiya hanyar ta jima da lalacewa. Tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau, shi ma kuma a tenuwarsa ta farko aka yi wannan aikin. Kaga magana ake ta kusan wajen shekara 20 nan baya, gaskiya an yi watsi da mu a wannan yankin. Muna fatan Allah Ubangiji da rahamarsa a zo a share mana hawaye. Muna godiya ko kuma da ƙoƙari da kai Arewa Update, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya, Allah ya ƙara bunƙasa wannan kafa ta ku mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Awaisu Salihu Sani daga garin Sitti na ƙaramar hukumar Sumaila.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.